Ya girma autan guda.
A baya a rasa ta hana mu rago da mama sarauta ne.
Ga dambe nan tsakanin Shago a bata mai sai shi Bahagon Autan Mamman.
Wai kaga dambe babu gudu babu gardama sai ka dawo.
Dan Bahagon Mai Takwasara. Nan kai ne wannan sako na biyu a na farko aiki ne da an ce ba ki ₦500, yace ni ka samu dama yana cikin waƙar saƙon ɗan tagayi. Wannan kuma ₦1000 siyama ka bana ɗan murayan zaki fana da masu iyaye ga shi ga wasu ne ba ka ₦1,000.
Shagon Zango, ka gyara, saboda wannan damban damban ne za a yi shi ne na gani. Wai ni Allah na, wannan waye ya suna shi dan bulalle wa a tangar ko ba ta isar ka buɗe uban ka ya fa wa kan gida mai gaggawa sai kai da gaske. Autan alin ba ta isar ka ba na sa akwai ɗaukar kaya, a ɗaukar akwai ɗaukar rigima. Alin ba ta isar ka, a ɗaukar akwai ɗaukar rigima. Wasan gida mai gaggawa ba ku iyalan Mamman dan sanyin na ta autan alin ba ta isar ka ba ku iyalan alan gudu ne. Wayo ni Allah na, ni kaina na haula wala quwwata, na shiga uku, ina zan san kaina? Wayo ni Allah na, ana mugun dambe. La haula fi sha'atin lahi. Na nesa zaburo kai kallo, na kusa da tafi ƙwallo kudinka. Aljanin Bahagon Nasarawa, ka gyara. Shagon Zango, ka gyara.
Dambe kuna kyau.
Allah na, auta alin mata isa ka fa ya gara daga wai abu sa su sha ruwa haka.
Kuma ke ji mana sai namiji ba ki mai ludayi.
An dawo turmi na biyu tsakanin Bahagon Autan Mamman, watan gida mai gaggawa, da shi da garkuwa alin ba ta isarka. Buɗe uban nan kai ya sa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ga fadan ba an taka. Wayoni Allah na, wayoni kaina. Mace mace mai ciki wasa abin da za ta haifa sai Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na rantse da Allah, Kudawa ne fa kun yi dangane kun huta.
Iya ne?
Garkuwa alin ba ta isa ka yace yau kudawa, ya ce ni kada zan tare muku yaƙi. La ilaha illallah. Nuna uban nan kai garkuwa alin ba ta isa ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba hago autan nan wasan gida mai gaggawa, tashi hankali ba a samu karana mutuwa ka she mutum kai ba ka mutu. A tsaya, a tsaya, a tsaya, akwai rauni ka talauta, akwai a duba raunin nan in ba za a iya ba a karanansa a duba raunin nan. A an ji rauni, an ji rauni. Ni fa na ce a bari ba a bari ba shi kenan. To shi duk wanda aka bi an buge, duk wanda aka bi an buge. Ba a ce su da ba sai tsayawa. Duk wanda aka bi an buge. Ana fitowa Allah ya zagaya za a yi. An ce ku je akwai rauni kuna.
Ga dambe na an taka tsakanin ɗan daba Autan Ɗan Banza sai shi Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa.
To shi ke nan, ga dan bana ga dan bana da Autan Aisha mai dambe ga hinan kare a targaɗe rauni, Allah kiyaye. A faɗuwa ku Allah kawo ta ko irin ta yan bori ce. Godiya Umar na Kaduna, Allah ya saka ma da alheri.
Iya ne?
A mai gida Mubarak, Allah dawo da hankalin mai tafiya da leda mai hawa kudu na ji iya kan hanya, Allah kawo shi lafiya.
Autan na Aisha ɗan daba Autan Ɗan Banza.
Wannan kuɗi albarkacin tambari na Autan Jango. Mai gida na birnin Kebbi na Alhaji Ibrahim ya ce da Allah idan an samu gas ka ɗan taɓa masa tambari na shagon ya baka ₦1000 a kaɗa masa wannan tambari. Yawwa, saboda haka ga dambanan an riga an taka. Idan Allah ya kai mu ranar Ladi akwai rugun ajo na yi gidan na Yusuf yana gayyatar yan uwa da abokan arziki a wannan ladin. Kuma a gidan ɗan gwari akwai ajo na Hajara mai jakar kuɗi ta gidan ɗan gwari ta Rabi Sila. A wannan ladin akwai ajo na Asama'u a gidan Alhaji Murtala. Yanzu Buɗe uwar ɗakin di Lagos ta bani kuɗi.
Ya ake ciki ne?
Ga damban nan ranar Asabar akwai biki na ofisa a nan gareji, sabon gareji.
Na yi nan. Ga shi nan. To, ga aibi na ajin da za a yi ranar Lahadi na Yusufa. Akwai gagarumin damban safe da za a yi. Akwai gagarumin damban safe.
Da za a yi kuma akwai bakin 'yan dambe da za su shigo ranar sati idan Allah ya kai mu, domin wannan damben safe da za a gabatar da shi a cikin wannan gidan. To, dambe na gaba fa ku shirya da wa'annan sun gama ku shigo. Kun san damben da za a buga dambe ne mai ƙalubale wanda ya kamata a yi shi ido na ganin ido. Dambe ne mai ƙalubale wanda ya kamata a yi shi ido na ganin ido. Dambe ne da zakin Gurmaɗa da zakin Jamus, da zakin Gurmaɗa da zakin Jamus. Saboda haka ku yi dambe na gaba ku gyara, dambe na gaba ku gyara, dambe na gaba ku gyara. A ce na rantse zan zo ba a tun na ce ai kama ni ban da wayo. A yau ka koyi wayo shi wallahi, ka koyi wayo. To bayya ko ba sa.
Autan na Aisha ɗan daba, autan ɗan Bunza.
Haula fi sha'atin lahi. Wani uban nan mai ƙarfi maganin iyayen yaro, ƙarfi maganin iyayen yaro, ƙarfi maganin iyayen yaro. Ka yi ƙarfi, ka yi ƙarfi, ka fara ƙarfi a autan na Aisha. Ka yi ƙarfi, ka yi wayo autan na Aisha. Ka yi ƙarfi, ka yi wayo autan na Aisha. Ka yi ƙarfi, ka yi wayo autan na Aisha. To dan daba wayo ni Allah na dan daba. Sanin aiki rage wahala dan daba. Aikin mutum da rasha mai kai dan daba. Kuma game na ba autan dan Bunza. Fiya fiya na ba.